Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce daga ranar 1 ga watan Satumba matakin ƙarin albashi mai tsoka da ya yi wa sojojin ƙasar zai fara aiki domin ƙarfafa musu gwiwar murƙushe matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da shi. Ƙarƙashin sabon tsarin dai, sojoji masu mukamin kurtu zuwa staff saje sun samu ƙarin kashi 80 cikin 100, yayin da kuma masu manyan mukamai suka samu ƙarin kashi 50 na albashi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto a kai.
Dr. Awal Aliyu Abdullahi, mai magana da yawun kwamitin musamman da ke kula da walwalar tsaffin soji a Najeriya, ya ce har yanzu kwamitin da ya bayar da shawarar ƙarin albashin bai kammala aikinsa ba.
Ni ma memba ne na wannan kwamitin, kwamitin yana zaman shi a yanzu haka zancen da ke da kai, har zuwa ranar 10 ga watan Ogas ɗin nan ne kwamitin zai ba da rahoton shi. Amma kaga tun kafin wannan lokacin, saboda irin kishin da shi shugaban ƙasan yake da shi, bai ma jira kwamitin ya gama aiki ba har ya yi announcing ƙarin. Akwai buƙatar ganin cewa an kyautata walwala da jin daɗin soja da yake aiki domin ya ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaro a ƙasa. Domin idan ka ƙara albashin sojan da yake aiki, to ka ƙara fenshon sojan da ya ritaya.
Aminu Bala Sokoto, squadron leader mai ritaya, guda ne daga cikin masu fashin baki kan sha'anin tsaro a Najeriya. Ya yaba da matakin, sai dai ya ce da so samu ne.
Gaskiya ni ba ma wannan ba, abin da ya kamata a ce ya musu 100% gaskiya. Amma dai yin haka din ya dan nuna wani abu, an dan kula, an san cewa lalle gwamnati tana sanin abin da ake ciki game da harkar rayuwar soja. Kuma ba shi kaɗai ba ma, ya kasance cewa wasu su rasa rayukansu su dawo iyalin suna ta gayyara, wani abu ne.
Ƙarin da aka yi wa sojin Najeriya dai ya ƙara yawan kasafin da ake warewa kan albashinsu daga naira biliyan 660 zuwa naira biliyan 924, kamar yadda ƙididdiga ta nuna.
To a nan ƙasashen Benin da Najeriya ne suka kaddamar da wani shirin haɗin gwiwar tsaro akan iyakokinsu na arewa domin daƙile barazanar ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi kamar JNIM da ISWAP. Wannan yunkuri ya biyo bayan karuwar har-haren ta'addanci da kusan kashi 90 a yankin, lamarin da ya tilasta wa ƙasashen wato kaddamar da shirin sintiri na bai ɗaya da kuma tura dakarun soji na musamman domin kare rayukan al'umma. Wannan tsari na tsaro ya ta'allaka ne kan musayar bayanan sirri da kuma amfani da sabbin fasahohin zamani kamar hotunan tauraron ɗan adam domin gano maɓoyar 'yan ta'adda a cikin dazuka. Kasuwar hannayen jarin Najeriya ta zama ta farko a duniya, inda ta zarce na Seoul da ke London da kuma New York sakamakon wasu sauye-sauyen da aka aiwatar a ƙasar. Shugaban majalisar gudanarwar hukumar hada-hadar hannayen jari, Dr. Umar Kwairanga, ya shaidawa RFI Hausa dalilan samun wannan nasara kamar haka.
Na farko dai, a janye maganar tallafi na man fetur. Na biyu, kan mu sanya abubuwan canjin kuɗinmu. La kafin ya zo ba musamman wanne buɗe za ka bi baka canja kuɗinka. Wanda ya nuna yau za ka ga banki nasu daban, namu masu canji nasu daban, a su wanda suke kawo kuɗinsu su ma nasu daban. Wanda ya saka mutanen ƙasar waje waɗanda suke zuwa suke saka kuɗinsu hannun jari ya ba su tsoro suka bar ƙasar. So gwamnati sun kawo tsari waɗanda daga farko suna da zafi wa mutane, domin bayan da aka yi wannan ya saka mutane sun samu na yarda wa Najeriya.
To ku a naku ɓangare me kuka yi?
Babban abun da muka yi, sai muka ga yanzu fa duniya ta canja. Yadda da ake saka kuɗin hannun jari ba zai ci gaba haka ba. Duk yau duk abun da za ka yi a hannun waya ɗin nan namu canji da muka kawo, za ka iya sayan shi hannun jarinka, za ka iya sayarwa. Wannan ya saka mutane waɗanda suke birni da ƙauye duk suka samu suka shiga, ba sai ka zo Lagos ko ka je Abuja ko ka je Kano za ka ce za ka sayi hannun jari ba.
Shugaban hukumar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya, Dr. Umar Kwairanga. To a nan gamayyar kungiyoyi ko kuma ƙungiyar G100 a Najeriya ce ta buƙaci haɗewar 'yan adawa don fuskantar shugaba Tinubu a zaɓen 2027, inda ta yi gargaɗin cewa rarrabuwar kai zai ba wa jam'iyyar APC nasara cikin sauƙi. Kungiyar dai na matsa lamba ga manyan 'yan takara irin su Atiku Abubakar, Peter Obi da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso su tsayar da ɗan takara guda ɗaya tilo, tare da shirin kiran taron gaggawa na shugabannin adawa. Wannan mataki dai yana da nufin haɗa ƙuri'un masu adawa a ƙarƙashin inuwa ɗaya domin sauya fasalin zaɓen 2027. To a can jamhuriyar Nijar, bayan zaɓen kwamitin shugabancin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje wanda ya ƙunshi wakilai 11 ƙarƙashin jagorancin Mamadu Sule, ya samu ganawa da ministan harkokin waje Bakari Ya'u Sangare. Kwamitin tsawon shekaru 4 zai kawo tasa gudunmawa a ayyukan ci gaban Nijar ta fuskar tattalin arziki, tsaro da kuma bayar da shawarwari ga hukumomin Nijar. Bubakar Alfa, wanda ya share shekaru 11 yana shugabantar ƙungiyar 'yan Nijar mazauna jamhuriyar Benin, ya kuma halarci taron a birnin Yamai, ga tsokacin da ya mana.
Ko abubuwa da yawa da Niger na iya samu ga diaspora dinsa. Matsalan da annan tsakanin diaspora da Niger, a ba mu yarda kar a zo a ce diaspora na yi kaza, diaspora na yi kaza. Ka san ko ina yau duniya, inda duk kace cikin duniya ko cikin kasa akwai wanda hana ruwa gudu, ba kawai cikin diaspora ne akwai. Shugaban kasa Niger ya ba diaspora da shi confiance. In ya ba diaspora confiance, sauran ya saurara ya gani da idansa. Amma waɗansu su zo su haɗa mu, ba mu san ma inda za mu tare, in mun ga juna ba mu san kaza da kaza, in ka ga wani minister ka ga ya ce a les gens de la diaspora ne sont pas sérieux, les gens de mu ma mu ce a mu ba mu mu kawo kuɗin mu, ana canje kuɗin mu kaza. Tout ça là, c'est un manque de confiance. Yanzu yanzu dai bayan dai abin nan forum nan, yan diaspora da suka yi niyya su da kansu su kawo jarin su, wallahi da yawa.
Shugaban 'yan Nijar mazauna Jamhuriyar Benin, Bubakar Alfa. Kotun Mali ta yi yanke hukunci kan sake mai wato sakin mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa Clement Dembele saboda wasu tsofaffin ka'idoji na biyan kuɗaɗen shari'a da ba a cika ba, wanda hakan yasa aka mayar da batun gaban kotun ɗaukaka ƙara da ke Bamako. An da ya tsare Dembele ne tun watan Nuwamban 2023 bisa zargin yin barazanar kisa ga shugaban mulkin sojan ƙasar ta hanyar wato wani faifan sauti. Gwamnatin soja ta Mali ta ci gaba da tsare shi ta hanyar ɗaukaka ƙara, lamarin da ya sa ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na gida da na ƙasa da ƙasa da kuma masana na Majalisar Ɗinkin Duniya yin tir da wannan mataki. A wata ziyarar kwanaki 4 da shugaban Ghana John Mahama ya kai a Jamaica, zai gana da takwaransa shugaban ƙasar Dr. Andrew Holness, wanda tattaunawarsu za ta mai da hankali kan biyan diyyar cinikin bayayi. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalaman nasa.
And I believe that it ties into what Jamaica.
Na yi amanar ƙorafi ko kuma buƙatar da Jamaika ta shigar ga masarautar Ingila, akwai dalilai da dama da suka haifar da hakan. Kuma na tabbata wannan matakin da ta ɗauka zai haifar da ɗa mai ido, musamman ma kan yadda lamarin ya shafi abin da mu kanmu muka sanya a gaba.
That we all want to get to.
Fassarar kalaman shugaban Ghana John Mahama. Shugaban Kamaru Paul Biya ya sanya hannu kan wasu manyan dokoki da suka kara wa sabbin kanal-kanal biyar matsayi zuwa wato mukamin birgediya janar da kuma naɗin manyan mukamai ga ma'aikatar tsaro. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ya shafa kusan kwanaki 60 ba tare da an ji ɗuriyarsa ba. Wasu ƙungiyoyin fararen hula 43 a Togo da wasu a sashen Afirka sun bayyana adawarsu da gyaran da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya samar da sabuwar majalisar dattawa, yayin da kotun ECOWAS ta soki shirin a wani zama na musamman da ta yi kan lamarin. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A buɗaɗɗiyar wasikar da ƙungiyoyin suka fitar, wanda ya yi bayani filla-filla kan hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke, ya nuna ta yadda aka saba wa dokoki ta fuskar tafiyar da shugabanci a ƙasar ta Togo. Sauye-sauyen da aka yi a shekarar 2024 juyin mulki ne na tsarin shugaba Faure Gnassingbé. Babban manufarsa ita ce ta kawo gyara da kuma tanadin tsarin da zai ba shi damar ci gaba da shugabanci ba tare da an gudanar da zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulki ya yi tanadi. A haka an kai ga samar da jamhuriya ta biyar mai tsarin mulkin majalisa tare da soke zaɓen shugaban ƙasa kai tsaye ta hanyar zaɓen jama'a. Bayan aiwatar da wannan tsari ne ƙungiyar fararen hula suka shigar da kokensu ga ƙungiyar ECOWAS na ganin an ɗauki matakin gaggawa wanda zai ba da dama don dawo da tsarin shugabanci ƙarƙashin turbar demokuraɗiyya bisa ga yarjejeniyar Afirka kan demokuraɗiyya da zaɓe wacce Togon ta sanya wa hannu a shekarar 2007.
Ta madala, labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani bincike da kafar yada labarai ta Lighthouse Report da kuma jaridar Financial Times suka fitar ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata ya nuna cewa an fitar da akalla tan 2,000 zuwa 5,000 na makamashin uranium wanda aka ɓoye a cikin wani makamashi mai suna cobalt zuwa China daga Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar da yadda alƙalaman hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA na shekarar 2024 suka nuna. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cewar rahoton binciken, an fitar da wannan makamashi na uranium ne daga wata mahaƙar ma'adinan sinadarin cobalt da ke lardin Katanga zuwa China, abin da ke nuni da cewa an fitar da shi ne a ɓoye ta hanyar sirka shi a cikin ma'adinin cobalt da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙetare. Daga shekarar 2009 zuwa 2023 da suka wuce, adadin ma'adinan da aka fitar daga Congo zuwa China ya ninka, yayin da alƙaluma ke nuni da cewa kashi 80 zuwa 95 Na wannan ma'adani da aka haƙa, ƙasar China ce ta amfana da shi. Binciken Lighthouse Reports da Financial na ƙara tabbatar da cewa babu haske a game da yadda ake haƙowa da kuma fitar da waɗannan ma'adanai daga lardin Katanga zuwa China, kamar dai yadda wata mujalla da ake kira Nature Communications ta nanata a rahoton da ta fitar a baya-bayan nan. Adadin uranium kawai da aka fitar ba kan ka'ida ba ya doshi ton 5,000. To sai dai rahoton ya ambaci wasu kamfanoni da ke haƙo ma'adanai a yankin da ake ganin cewa su ma akwai shakku dangane da yadda suke tafiyar da ayyukansu a ƙasar.
Gamayyar 'yan adawa a ƙasar Gine ta FBG ta yi watsi da halaccin gwamnatin shugaba Mamadi Doumbouya tare da kiran 'yan ƙasa da su haɗa kai don kawo ƙarshen mulkin kama karya, a wata sanarwa da suka fitar daidai lokacin da shugaban ke hutu a ƙasar Girka. Sai dai rundunar sojin ƙasar ta gaggauta fitar da sanarwar goyon baya 100% ga shugaban, tare da tabbatar da cewa dakarun tsaro na nan domin murƙushe kowane irin yunkuri na tayar da zaune tsaye. Ƙungiyoyin masu kyamar baƙi a Afirka ta Kudu sun tsananta samame da binciken gida-gida ba bisa ƙa'ida ba, musamman a garuruwan Alexandra da Soweto, inda suke korar baƙi tare da fasa shaguna bayan cikar wa'adin ranar 30 ga watan Yuni. Waɗannan ayyuka na ɗaukar doka a hannu sun haifar da tsoro da fargaba, lamarin da ya tilasta wa dubban 'yan ƙasashen waje tserewa ko neman mafaka, duk da cewa wasu suna da takardu. Ambaliyar ruwa da ta sabbaba zabtarewar laka sakamakon mamakon ruwan sama da Indiya ke fuskanta tun cikin watan Yuli kawo yanzu ya kashe mutane da yawansu ya haura 100 tare da tilastawa dubban mutane barin matsugunansu. Azima Bashir ta haɗa mana rahoto a kai.
Galibi a tsakankanin watan Yuni zuwa Agusta, ƙasashen kudancin Asiya na ganin mamakon ruwan sama haɗe da tsawa da iska mai ƙarfi wanda kan haddasa ambaliya, kuma a duk shekara yakan sababa asarar ɗimbin rayuka. Wasu alƙalaman mahukuntan Indiya a yau Laraba sun nuna cewa ɗaruruwan mutane sun bar matsugunansu sakamakon tsanantar ambaliyar, inda jihar Assam ta arewa maso gabashin ƙasar ke sahun mafiya wahaltuwa da wannan iftila'i, bai da yanzu haka ambaliyar ta kashe mutanen da yawansu ya kai 87. A yankin Sivasgar na jihar ta Assam kaɗai mutane 47 suka mutu, yayin da ɗaruruwa suka rasa matsugunansu. Can a jihar Kerala da ke kudancin Indiyan kuwa mutane 15 aka tabbatar da ambaliyar ta kashe, sai kuma wasu mutum 31 a jihohin Jammu da Kashmir na yankin Himalaya, wasu mutane 22 kuma a jihohin Bihar da Jharkhand. Zuwa yanzu sansanoni fiye da 300 aka samar don tsugunar da mutane fiye da 10,000 da ambaliyar ta tilastawa barin matsugunansu.
Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mummunan yanayi na El Nino na iya jefa ƙarin mutum miliyan 49 cikin matsananciyar yunwa nan da ƙarshen shekarar 2027. Wani lamari zai shafi ƙasashe 45 da suke fama da ƙarancin abinci dama, wanda hakan ke wakiltar ƙaruwar kashi 22 cikin 100 na matsalar a faɗin duniya. Sakamakon wannan barazana ta sauyin yanayi, jimillar mutanen da ke fargaba ko kuma ake fargabar za su fuskanci yunwa zai iya tashi daga miliyan 225 zuwa miliyan 274. WFP dai ta fitar da wannan gargaɗi domin faɗakar da duniya da kuma neman ɗaukar matakan gaggawa kafin lokaci ya ƙure. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa an yi tattaunawa mai kyawu ta tsawon yini a ranar Talata tsakanin ƙasarsa da Iran, inda ya nuna fatan za a iya cimma matsaya kan batun nukiliya da mashigar ruwa ta Hormuz. Sai dai kuma ya gargaɗi Tehran daga kausan harshe cewa za ta fuskanci mummunan hari na soja idan har ba a cimma wata yarjejeniya ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce hare-haren da Rasha ta kai a Kiev da ke kewaye sun kashe aƙalla mutum 17 tare da raunata wasu 44 cikin dare. A cikin 'yan makonnin nan ɓangarorin biyu sun tsananta yawan hare-hare da suke kai wa juna ta sama, inda Rasha ta ninka amfani da makamai masu linzami a watan Yuli. A ranar Talata an kashe aƙalla mutum biyar yayin da wasu 10 suka jikkata a yankin Moscow.